Na a duniya kawai in ji na shiga jirgi, ina shiga cikin ɗimuwa. Ya ba ma kuɗi, astagfirullah, a gaskiya. Kafin ka ƙarasa Kano duk ka cika wandonka da zawo. Ke ta Allah. Za ka mu mun nutse, muna nan a cikin jiga. Sai Allah ya fito da mu sai inda ta yi. Kai, akan wannan abin ne mutum zai dinga hawa yana cin wani yana burgewa ko wani abu. Ina burgewa a tashin hankali. Mass Air ne dan ma ma'aikatan Mass Air suna da mugun mutunci, sun kuma iya lallaɓa rayuwa, sauƙin kenan ma.
Babbar illar bariki, musamman wa mu 'ya'ya mata, abin da yasa na ce wa mu 'ya'ya mata, na farko shine zaki je gurin mutum ki kwana da shi, baki san wane ne shi ba. Zaki je ina ne a tutar jihadi, saboda ba za ki iya faɗa wa wani ki ce ke kin tafi guri kaza don yin kaza ba ne. Kika sani ko idan kin kasance a cikin wannan gurin mutuwa zaki? To wannan shine babban illar. Sannan ko kuma kina tunanin cewar wanda ya haɗa ki da wani mutum ki je ki gan shi domin ki samu kuɗi, har idan ranki ya fita, ke kina tunanin cewar shi wanda ya haɗa ki da shi zai faɗi ne ya ce kaza ko kaza, saboda ai a bariki ne, ba harka ce ta Allah da Annabi ba. To ko ma a ce mutum ya kasance abin ya zama dolen masifa ko kaza, dan Allah dan Annabi, yar uwa, ki saurare ni, abin akwai tashin hankali, akwai bakin ciki, duk rintsi duk wuya. Kada ki taba bari cewa jikinki ya zama shine matattarar neman kuɗinki ko a cikin. Shin idan kin kasance cewa ke mace ce yar kwalta, baiwar Allah, kin ɗauki kafa tun daga Kano, misali zan miki, tun daga Kano zuwa Kaduna, zuwa Abuja, Lagos da dai sauransu, ko kuma tun daga Kaduna kin ɗauki kafa zuwa Kano, zuwa Katsina, zuwa Jigawa, saboda kawai zaki je ki ga wani ya yi miki abubuwa, ya baki kuɗi da dai sauransu. Baiwar Allah, amma kuma kin manta cewa kina da uwa, kina da uba. Sannan ko da a ce iyayenki sun kasance ba sa raye, kina tunanin cewar idan suka ji wannan abun, misali nake miki, ban san yadda zan sa shi ba, ta ya za su kasance inda suna raye? To ko da a ce iyayenmu ba sa raye, mu zamanto masu riƙe musu amana. Babu babban masifar da ta kai yau a ce kina ya mace kin je kin ɗauki tsiraicin ki saboda wani takurin rayuwa da wani tashin hankali, kina da ƙanne, kina da yayye, kin je kin kai. Wannan ya fi wa iyaye zafi fiye da komai. Duk da cewa dama wannan yawon kwaltar da muke yi, Allah shi ne yake kare mu, shi yake gadin rayuwar mu, amma ya kamata mu dinka kiyaye wasu abubuwan da yawa. Ba kan mu za mu yi tunani ba, iyayenmu, ƙannenmu, yayyenmu, abokan arziki. Duk duniya babu abin da ya fi kunya kunya yau ka fito a matsayinka na wanda ake kallo, suturar da zaka sa wani ne ya neme ka, suturar da zaka yi kaza wani ne ya neme ka, abin da zaka kai wani ne ya neme ka. Baiwar Allah, a gaban ki yau an yi wance, an yi wance, an yi wance, ta shuɗe. Wasu sun zama abin kwatance, wasu sun zama abin tausayi, wasu sun zama kaza. A tunanin ki ke yar gwal ce, ba 'ya'yan gwal ba ne ba mu. Mu ma dole rayuwa sai ta kasance mana a haka, muddin ba za mu zaɓa wa kanmu hanyar da ta fi mana alkhairi ba, mu nemi sana'ar yi, mu dogara da halak ɗinmu, mu haƙura da duk wani ruɗi, to mu ma fa za a nuna mu wata ran. Wannan maganar babu.
Musamman ma mu da muke tasowa gidan da babu, ko kuma irin dai muna da rufin asiri amma iyayen ba masu kuɗi ba ne. Kawai kin zauna ki miki kafa dan kin ga an buɗe ma wancan shago, saurayinta ya buɗe mata shago, shikenan ke tunda saurayinki bai da zuciyar buɗe miki shago, shikenan kin zauna. Ba za mu ce dukansu ba, zan ba za ka yi jam'i ka ce duka mutane halinsu ɗaya ba ne, amma wasu daga cikin wannan matan da ake ba jari ake buɗe musu shago, abin da fa suke yi ke ba za ki yin shi ba dai kina da ƙarfin imani da tausayi. Amma ba za mu ce duka ba. Duk da ka samu mutanen banza, za ka samu mutanen kirki. For a lady, you have to have something doing. Ba wai kake zo kina dogara da namiji kullum kullum, ko da wannan mutumin mijinki ne. Akwai abubuwan da ba za ki tambayan shi ba, musamman family need ɗinki. Dan kina da aure, bai zama dole lalle mijinki ne zai dinga ma iyayenki wasu abubuwan ba. A matsayin ke suka haifa kuma ke ya kamata ki musu. So tun kina gidanku ya kamata a ce kina fito da method ɗin samun kuɗi, kina rufa wa kanki tukunna asiri kafin ki fara rufa ma iyayenki. Ina yawan gaya muku, business ɗin nan fa da ake magana, business business, ba fa sai kina da kuɗi zunzuruttu zaki business ba. Bari na baki lissafi ko kuma na baki misali ga kaina.
5 years ago, wanda suka sani a baka sun sani a matsayin wanda take aiki a shago ne. Ya na yi aiki a shago, na share shago ne nake fara fitowa, na share shago, na yi mopping, na goge glass, na jera wayoyi. A wannan lokacin kisan nawa ake biya na? 12,000 naira. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 12,000 naira, ba in dollar ba. Amma menene yasa nake karɓa wannan 12,000 din? Saboda a lokacin ina neman abin yi, sannan kuma ina son na yi experience akan abun, saboda ni business ina kamar da kusan ina sai da waya. Kuma shi business din waya ba business zaka je kai ka buɗe shago ka zuba waya ba, ba haka abin yake ba. Dole a matsayina a lokacin mai ƙananan shekaru, dole sai na san kanshi. Hakan nan nake karɓan wannan 12,000 din. Wani watan ma ba lallai a biya ni akan lokaci ba, amma menene, na ci gaba da zuwa. Zafi, rana, ruwa, komai ake, sai na je wannan shagon. Ana nan, ana nan, ina ga ban ma cika shekara ba ko kuma shekara, eh, dan iya cewa maybe na kai shekara, na daina zuwa. Ba wai na daina zuwa kasuwa bane, a'a, na daina aikatau din. Saboda mene? Saboda a lokacin ina son na san kan sana'ar ne. Na koma ina gida, ina gida abuna. Idan kana son abu ka tura min kuɗi, zan je kasuwa na siya maka, na cire nawa. Haka na fara business ina. Ba wai na fara business bane ya na buɗe shago na kaza, no. Na fara daga scratch ne. Kuma har yanzu ba wai ina gaya muku cewa wai na kai matakin da nake son na kai bane, ban kai ba, ina hanya. Amma for you, a lady, just kawai ki sitting a gida kina magana wai kina neman sponsor, dole sai kin samu saurayi mai kuɗi. Shi yasa yawancin mu muke zuwa muke aikata abubuwan da kwata-kwata ma bai kamata a ce ya mace ke aikatawa ba, duk da sunan muna son mu rufa ma kanmu asiri. Saboda haka, as a lady, you don't have any excuse. Baki da any excuse zaki ce mana, "No, I don't wanna find money. Me, I'm a woman. Me, I'm a lady. No, no, I'm too young for that. No, no, it's so stressful." Well, it is so what? Zai ki duba mata da yawa a duniya wanda suka yi kuɗi, ki duba, ki duba tarihi, za ki ga yawancin su ba 'yan masu kuɗi bane. They also start from scratch. Amma ke kina zaune, komai sai kin kira waya, sai kin dinga makale murya, sai kin dinga ma saurayi ƙarya tukuna zai baki. No, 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 my sister. In saurayin kin Allah ya baki saurayi wanda ya san abin da yake yi, yake taimaka miki, falillahil hamdu. In Allah ko baki ba, za ki ce dole sai ya miki ba, saboda ai ba shi ya kawo ki duniya ba. Amma dan Allah mu dinga samun abin yi, ko ya yake, ko mun kankantan sana'a, wallahi sana'a ne, kuma yana hana ki zaman banza, yana hana ki roƙo da maula da ƙarerake. Allah ya sa mu dace. Kuma mu da muke kasuwanci, Allah ya ƙara mana ja. Ku da ku fara ba, ina ba ku shawara, duk kankantan kasuwanci ki dinga yi, zai rufa miki asiri. Allah ya sa mu dace.
Ummi Nuhu ne sunana, rigar mutunci na sanyawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ‘yan uwana, ‘yan midiya da saura mazauna gida. A daidai wannan lokaci ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Rayuwa, rayuwa, rayuwa. Allah ka sa mu cika da imani, ka kare mu, ka kare zuri'anmu, ka kare bayanmu, ka kare gabanmu, ka hana mu da mummunan kadara. Duk mummunan kadara, Ubangiji Allah ka raba mu da shi. Allah ka sa mu cika da imani. Da na ga bidiyon wannan baiwar Allah, tun yaushe na ga bidiyon ma. Wallahi ban samu sukuni ba ne, I was very very busy. Ku karan kanku ma kuka gani kwana 2 yan TikTok za ku ga ma bana hawa. Very busy, very very busy. Rayuwa ya ban tsoro. Na ɗauki darussa da yawa akan wannan baiwar Allah. So ba wani abu bane, kar ki damu. Wani hanin ga Allah baiwa ne. In Allah kuma yana son ya jarabce ka matsayinka na ɗan adam musulmi, sai ya jarabce ka. Kuma in Allah ya so ka cinye jarabawan, za ka cinye shi tas kuma ka ga sakamako. Kuma wannan sakamako da kike fara gani kaɗan kenan. Godiya da jinjina ta tabbata a gare ki a gurin takwarata, wato Hadiza Gabon. Daidai wannan lokacin kin taka rawa, na gani, na fahimta. Allah kuma ya saka miki da alkhairi, ya baki miji nagari. Kin kyauta. Ummi Nuhu, Allah ya yi miki wannan damuwa da kike ciki, ko in ce da kika shiga. Allah ya sa shi ne sanadiyan kafaranki. Allah ya gafarta miki zunubanki sanadiyan wannan wahalhalun da kika shiga. Gare ku kuma masu yin gori ba a zauna da iyaye lafiya ba, a'a, ba a damu da yin sallah, A'a, ba a wani uwa wani uba. Mu mata ne fa, mu ringa tausayawa junanmu. Mu ringa tausayawa junanmu, mu tsaftace harshen mu yayin da za mu yi magana. Ba wanda ya wuce wannan tsotsayin, ba wanda ya wuce wannan kaddara. Duk abin da ya faru da bawa, wallahi Allah na sani. Wa'yansu ma cewa aka yi ba su yi zama da iyayensu, su ma ba su gama lafiya ba. Nan kana da bunu a gindinka, ba ka kashe gobaran gindinka ba, za ka kashe gobaran gindin wani. Kowa ya ji da damuwan shi. For the fact that Allah ya riga ya ɗaukaka ka, ya baka sana'an yi, ya baka kuɗi, ya baka al'umma, doesn't mean that kowa ne Allah zai yi mishi haka. Ba kowa ne Allah zai mishi haka ba. Kuma Allah ya maka hakan ba wai yana ya fi son ka ne fiye da kowa ba. Ya jarabta ka ne, shi ma a cikin jarabawa yake. Idan Allah ya baka kuɗi ko ya baka dukiya ko ya baka kyau ko ya baka jama'a, wallahi jarrabawa ce a gurin Ubangiji, ya ga yanda za ka yi. Kuma in baka yi hankali ba akan wannan tarban da kake, za ka iya faɗi baka ci jarabawan ba. So wannan ba abun gori ba ne, ban ga abun gori a ciki ba wanda har za a dinga ce wani bai. Kowa ma yana da side effect ɗin shi. Idan ba za ka yi ma wannan matan kyakkyawan fatan alkhairi da addu'a ba, ka yi shiru da bakin ka. In ba ka da abun ba da shi, ka yi shiru. Wannan ba abun gori ba ne, ya wuce tunanin mai tunani. Ku ga kyakkyawan mata wanda ake ji da ita ta tsufa haka, ta lalace haka. Allah kaɗai ya san abun da ta passing through kafin ta zo ta yi wannan bayani. Wallahi Hadiza takwarata, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kin ga sanadiyanki kin taɓa rayuwar mutum. Allah ya biya ki da gida aljanna, Allah ya zaɓa miki miji na gari. A ƙarshe dai ina ce da 'yan TikTok da 'yan fim da mu kurutu kurutu na 'yan TikTok, mu ɗauki darasi. Duniya ba gidan zama ba ne, duniya kayan aro. Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon yin tabbataccen tuba kafin mutuwa ta riske mu, in ji mamata Sadiya Haruna.